Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bacin gaisuwa irin ta addinin musulunci a duk inda kuke a faɗin duniya, ina mai amfani da wannan dama domin in miƙo saƙon taya mu murna na shigowa watan azumi, wata mai albarka, wata mai alfarma a wannan shekara ta 1444, wacce ta daidai da shekara ta 2023. Allah nake roƙo, yadda muka ga farkon wannan wata lafiya, Ubangiji ba mu ikon ganin ƙarshen sa lafiya, ya kuma ba mu ikon dacewa da yin ibada da kuma ƙara jajircewa matuƙa wurin yin ainihin ibada a wannan wata mai albarka, ya kuma ba mu ikon dacewa da karɓan dukkan ibadunmu a duk faɗin duniya. Allahumma amin. Yan uwa kuma waɗanda suke cikin ibtila'i daban-daban a duk faɗin duniya, darajar wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ya yaye musu, ya kawo musu ɗauki. Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya, ya yaye mana dukkan fitintunu da ake fama da su nan da can a faɗin Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya da salama. Sannan ina ƙara amfani da wannan dama, yan uwa, duk wanda yake da hali daidai gwargwado, daidai ƙarfinsa, ya yi ƙoƙari ya ribaci wannan abin da yake da shi, ya taimaka ma 'yan uwa a duk inda suke, kamar yadda aka saba a koda yaushe, buɗe baki ne, abincin sahur ne, da dukkan wani abu na aikin alkhairi da dukiya zai iya yi. Allah Ubangiji ya ƙara muku dukiya mai albarka, ya kuma ƙare mu da lafiya. Ubangiji ya karɓa mana dukkan ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma maita mana na baɗin baɗaɗa. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.